Saka da alkhairi. Malam Huzaifa ya gabatar da bayani akan abin da ya shafi ilimi da kuma mahimmancin neman ilimi da nasiha ga ɗaliban ilimi da kuma taujihat da ya wajaha zuwa gare mu yan uwa ɗaliban ilimi. Allah maɗaukin sarki ya amfana mu da su gaba ɗaya. Ko shakka babu ilimi yana da falala kuma yana da wato darajoji kawai da shi malam ya gabatar a cikin bayanin shi. Kafin in kiri ɗan uwa Malam Salaha, zan taliki akan wasu daga cikin gabobi. Gaba ta farko akan shi ilimin da mahimmancin shi, wanda abin mamaki ne ƙwarai ka ga cewa har ana iya tunatar da ɗalibai akan falala ta ilimi. Abin mamaki ne ƙwarai, saboda yanzu idan ka kalli 'yan kasuwa, wane ne cikin 'yan kasuwa yake kafa mimbari a kasuwa ya tunatar da 'yan kasuwa falala akan abin da ya shafi kasuwanci da neman kuɗi? Kowa ya san me ya hudo shi, amma shi ɗalibin ilimi saboda gafala sai ana tunatar da shi. Sannan abu na biyu akan wanda su ba su shiga ba wurin neman ilimi ko su ce sun yi girma. Babu girma cikin haraka ta neman ilimi. Ba ka cewa ka yi girma. Tafakkad naqsa umrika kulla yawmin faqad auda biha talabul ma'ashi. Neman abinci ya ƙara maka da rayuwa, ka ce baka lokaci. Wannan ba gaskiya ba ne. Annabi Musa alaihi salam, dukanmu muna karanta cikin Alkur'ani mai girma, lokacin da aka tambaye shi cewa wane ne ya fi shi ilimi, kawai da hadisi ya zo cikin Muslim, sai ya ce ana a'lamu. Annabi Musa ya ce ni na fi sani cikin abin da ya sani shi, ba wanda ya yi shi sani. Allah ya nuna mishi cewa akwai bawan mu a wuri kaza da ya fi ka sani, ka je wurin shi. Annabi Musa bai ce ba Allah na manyanta na yi kaza, sai ce kaifa li bihi, yaya zan haɗuwa da shi yanzu yanzu. Kenan ba jira za ka yi ba ka ce sai harkoki sun gyaru sai kaza, ba yadda duniya za ta maka yadda kake so 100%. Ba ranar da za ta maka haka nan. Kaifa li bihi, yaya zan yi in haɗu da shi? Allah ya nuna mishi. Kaga har yadda yi ya nemi ilimi a wurin shi, Annabi Musa da kanshi alaihi salatu wassalam. Kenan idza kana yu'dhika harul masifi wa karbul wa bardul kharifi wa bardu shita wa yulhika husnu zamanin rabi'i fa akhdhuka lil ilmi qul li mata. Yaushe ne zaka nemi ilimi? Yaushe? Kenan sai ka sa. Sannan abu na gaba cikin abubuwan da malam ya ambata, akwai abin da ya shafi himma wurin neman ilimi, wanda yanzu ilimi alhamdulillah hanyoyin samun shi sun sauƙaƙa ƙwarai. Akwai hanyoyin samun ilimi wanda sun yi sauƙi, amma dole akwai buƙatar himma. Sai ɗalibi ka jajirce, ka zamanto mai himma, ka nuna baka son kanka. Saboda kawai yadda mai daliya ya faɗi cewa wal ilmu bad'an laysa aryan sayyiga lakin junatul hanzalil mutahabbali ilqun nafisun la yu'aru wa na'irun muta'abbidun an kulli fadmin aw ghadi lam yusmihi sahmu wa lam yabtazzahu bazun wa lam yusra bi ramyati mikladi lakin bi ashraki al-hulumi wa himmatin nafadati al-aghradi falyutasayyadi wa jawadi fikrin tamtatihi mu'awwiban. Har zuwa inda yake cewa wa tafakkurin wa tadabburin wa tasabburin wa tadarrurin wa taqashshufin wa tama'dudi wa tawassulin wa tawassulin wa tahawulin wa tagharrubin wa tafarrudin wa tahajjudi fa wara'a wakhzin nahli shawri shahadihi wa wara'a shaukin nakhli nailul urjidi. Har zuwa abin da ya faɗi. Kenan kaga wannan matakai duk sai an bi su a sami ilimi, sai ka sha wahala. Ƙarshe kaga 'ya'yan wato zumuwa ba a yanko ta, sai ka yi haƙuri da cizon ƙudan zumuwa. Haka dabino ba a karkado ɗiyan shi a ci, sai ka yi haƙuri da ƙaya. Idan za ka cire dabino ta sai ƙaya ta soke ka, ta yanke ka, sannan ka samu ka kai zuwa karkado ɗiyan dabino sannan ka samu ci. To shi ma haka ilimi yake, sai an yi haƙuri da wurin neman shi, sai an ba da lokaci. Sannan abin da ya shafi gaba da kuma malam ya magana akan Abin da ake ba da na kuɗin makaranta, wannan babu wani haƙƙi da ya kamata a ce an girmama kamar haƙƙi na malami. Babu wani haƙƙi da ya kamata a ce an girmama kamar haƙƙi na malami da ya ba da lokacin shi ya karantar da ɗiyanku, ya karantar da matanku, ya karantar da ku da kanku. Amma wani ya kake gani ana gwagwarmaya da shi daidai da wurin biyan kuɗin wata. Shi bai gayin wani ya ƙi biyan kuɗin kuma ya ƙi gayin magana mai daɗi. Ya yi zagayya, ya yi zage-zage. Shi bai biya kuɗin ba kuma ya zo ya rigima. Ra'aitu a haqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hifdhan ala kulli muslim. Laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan li ta'limi harfin wahidin 1000 dirham. Akwai malaman da sun tsaya su karantar a wasu wurare, amma saboda rashin ba su muhimmanci cikin wuraren da suke, wannan yasa suka bar garin. Kuma tare da ana buƙatar su, kadiba yadda muke ɗaukan malamanmu. Wani daidai da hakkin Allah ma da mala ya ce ana ba da zakka, wani zakkan ma ba a ganin ta, kwashewa ne yake kai ƙauyensu. To kenan ba ba da ta baki. Ya sun ba da lokacin su wurin su karantar da al'umma, amma rashin samun abin da za su taushe rayuwarsu, abin da za su ci su sha, tunda sun ba da lokacinsu cikin ilimi, wanda ya sa suka bar garin, kuma ana tsananin bukatuwa zuwa gare su. Ga ya Abdulwahab ibn Nasir al-Maliki, lokacin da ya je Baghdad, ya ce: Baghdadu darun li ahli al-mali tayyibatun, ya ce wa lil mafalisi darud danki wa dhiqi. ظللت حيران أمشي في أزقتها كأنني مصحف في بيت زنديق. Yace: سلام على بغداد في كل موطن، وحق لها مني السلام المضاعف. Yace: فوالله ما فارقتها عنقلا لها، وإني بشطي جانبيها لعارف، ولكنها ضاقت علي بأهلها، ولم تكن الأرزاق فيها تساعف، وكانت كخل كنت أهوى دنوه، وأخلاقه تنأى به وتخالف. Haka misali Ibn Zuraiq al-Baghdadi, shi ma lokacin da ya bar Baghdad ya tafi neman abinci, cikin kasida shi wadda har matar shi ta yi ta mushi jan hankali tana cewa kai ya bar gari ya tafi neman abinci. Ƙarshe ya tafi kuma bai samu abin da ya tafi nema ba. Ya mutu kuma a inda ya tafi ba wanda ya san shi. Aka samu wannan kasidar tashi a tare da shi lokacin da ya mutu, wadda matla'inta yake cewa: لا تعذليه فإن العذل يولعه، قد قلت حقا ولكن ليس يسمعه، فاستعمل الرفق في تأديبه بدلا من عذله، فهو مضنى القلب موجعه، وما مجاهدة الإنسان توصله رزقا، ولا دعة الإنسان تقطعه. قد وسع الله بين الخلق رزقهم، لم يخلق الله من خلق يضيعه، لكنهم كلفوا حرصا فلست ترى مسترزقا وسوى الغايات تقنعه، والحرص في الرزق والأرزاق قد قسمت بغيا، ألا إن بغي المرء يصرعه. أستودع الله في بغداد لي قمرا بالكرخ من فلك الأزرار مطلعه، ودعته وبودي لو يودعني صفو الحياة وأني لا أودعه، وكم تشبث بي يوم الرحيل ضحى وأدمعي مستهلات وأدمعه، لا أكذب الله ثوب الصبر منخرق عني بفرقته لكن أرقعه، رزقت ملكا ولم أحسن سياسته، وكل من لا يسوس الملك يخلعه، ومن غدا لابسا ثوب النعيم بلا شكر عليه فإن الله ينساه. Wannan shi ne ƙarshen abin da ya kai. Dan uwa Malam Salah shi ne wanda za a ci gaba da wannan bayani na ilimi da ɗan uwa Malam Uzaifa ya fara. Wannan abin da na ishara akan sunan mutanen duka, abin da ya sa suka bar garuruwansu saboda rishi na abin da za su iya ciyar da iyalansu, kuma ga su masu ilimi ana da tsananin bukatuwa zuwa gare su. Kenan yana da kyau mutane, ko baka taimaka ma malami ba, hakkin shi ne kaka riƙe mishi. Wani ko kasuwa malami yake tana tsone mai ido, sai ka ji ya ce ai kuɗin malamai sun yi daɗin ci. Akwai wanda ya ɗauki takalma wani malami bashi taki biyu fa. Da aka ce ya kawo kuɗin sai ce ai kuɗin malamai sun yi daɗin ci. Wai kuɗin malamai sun yi daɗin ci.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam, tafaddal.